Ƙungiyar 'yan jarida reshen jihar Kano a Najeriya NUJ ta bayyana wasu matakai da ya kamata 'yan jarida su bi domin kare kansu daga duk wata barazana. Sakataren yaɗa labarai na fadar gwamnatin jihar Kano, Mustapha Muhammad, ne ya bayyana hakan yayin taron makon 'yan jarida da ake ci gaba da gudanarwa a shalkwatar ƙungiyar ta jihar. Abasiya Musa Adam na da ci gaban wannan rahoto.
Da yake bayanin matakan kariya da kuma ƙwarewa a ɓangaren aikin jarida, musamman a wannan lokaci da aikin jarida ke fuskantar barazana, Mustapha Muhammad ya ce bai kamata 'yan jarida su dinga bayyana fuskarsu a ko'ina ba.
To, abinda bayanin da na yi a wannan muƙala shine batun yadda ɗan jarida zai zama ya kare kansa daga hare-hare na wurare masu wuyar aiki, wanda ake cewa hostile areas, kamar wuraren da ake faɗa kamar irin su Boko Haram, irin su masu satan mutane ɗin nan, da ma yanayi, in yanayi zafi sosai ko yayi sanyi sosai inda baka saba da shi ba, shi ma zai iya zama hostile. Kamar alal misali, yanzu ana zafi a nan, wataƙila a Rasha ana sanyi matuƙa, a tura ka aiki. To kaga shi ma hostile area. So na yi bayani akan yadda 'yan jarida za su zama sun kare kansu daga ko attacking ɗinsu ko kuma su shiga wani yanayi.
A nata ɓangaren, Hajiya Amina Yahayadin ta ja hankalin 'yan jarida da su riƙa taka tsantsan wajen fassarar labarai daga wani yare zuwa na Hausa.
Aikin fassara yana da mahimmanci, yana da kuma haɗari a gare su. Saboda haka ya kamata a ce duk mai aikin fassara yana da ilimin harsunan nan guda biyu da ake amfani da su a fassara. Wato wani lokacin ma akan amfani da fiye ma da harsuna biyu. Wato ita dai fassara ita ce isar da wani saƙo daga wani harshen zuwa wani harshen.
Yayin da shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano, Suleiman Abdullahi Dederi, ya bayyana mahimmancin shirya wannan taro ga 'yan jaridar.
Gaskiya, kamar yadda ka sani, dama dukkanin nasarori da ake ci dole tana tattare da matsala. So dukkanin ɗan adam da yake cikin tafiya yana iya cin nasara, to ka tabbaci haƙiƙa zai iya yin tuntuɓe domin samun matsala. So a irin tafiyar da aikin jarida yake tafiya da shi a halin yanzu, abu ne da yake da buƙatar kullum kwanan duniya a rinƙa bita, ana ganin yadda ayyukan yake a baya da kuma yadda za a ɗora shi a gaba. Misali, kamar yadda aka tsinci kai a cikin rashin tsaro a jihar Kano yanzu, abubuwa suna ɗan shigo mana kaɗan kaɗan, to da ba a san su ba. To dole ne ka kalli wannan al'amari ka ga kuma yadda za ka iya ka kare mutanenmu, 'yan jaridanmu, daga faɗawa haɗari yayin ɗauko rahoton da yake faruwa a waƴancan sassa na gurare. So wannan yana ɗaya daga ciki. Baya da bayan haka, akwai matsaloli da ake samu na harkar fassara, a harkar fassara labari, ko dai daga Hausa zuwa Turanci ko kuma daga Turanci zuwa Hausa. Ka'in da na'in kuma uwa uba, wato akwai hukuma ta NBC kenan wanda muke aiki kafaɗa da kafaɗa da su. Su ma akwai ƙa'idoji da dokoki da ya kamata mutanenmu su sani. Waɗannan ne ya sa muka kalli wannan ɓangarori duka guda uku, muka kuma gayyato masana ƙwararru a wannan fanni, muka zo muka zauna da su a wannan gida mai albarka.
Sai dai ko irin wannan taron zai iya tasiri wajen farfado da martabar aikin jaridar, musamman a wannan lokacin da aikin ke ƙara taɓarɓarewa? Abasiya Musa Adam a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.